A saurari karatun Alkur'ani mai girma daga gwarazan shekarar bara da kuma na bana. Ba a taɓa yin haka ba. Saboda haka, insha Allah, an jima kaɗan za mu ji karatun Alkur'ani daga gwarzon shekara na bara da kuma gwarzuwan shekara ta bara, sannan da ta bara, wato ta bana, sannan kuma da na shekarar da ta biyo baya, insha Allah karim. To, da wannan jawabi ko takaitacciyar nasiha da malam ya gabatar, kai tsaye zan gabatar mana da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, ma'ana ka yi ta'aliki akan wannan nasiha da malam ya gabatar lokacin da ka iso ka same shi na gabatarwa, insha Allah. Tafaddal.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan makaranta ta kulliya ta Masjidil Qur'an da ke wannan unguwa na New Extension Makama na Federal Lowcost da ke cikin garin Bauchi. Muna fatan Allah sarki albarkaci wannan zama na yaye ɗalibai da za a yi a yau ɗin nan ko kuma ake yi, da kuma ya albarkaci abin da aka yi na karatu, kuma ya mana albarka da mu da wanda suka yi karatun gaba ɗaya. Na samu shi malam yana bayani akan falalar Alkur'ani da karanta shi da kuma yin aiki da shi, wanda zan ɗan ƙara ta wani ɓangaren guda. Zan karanta mana wannan aya da Allah ke cewa: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab." Allah masa kina cewa wannan wani littafi ne, sai zo da nakira, kitabun anzalnahu, wani littafi ne, shine na Alkur'ani da Allah madaukakin sarki ya saukar da shi. Mubarakun, littafi ne mai albarka, wanda yana da albarka ta dukkan bangarori. Duk wani abu mai albarka, ba abin da ya kai Alkur'ani albarka. Allah ya saukar da shi, littafi ne mai albarka. Ba wani littafin da ake karantawa da ya kai Alkur'ani. Dukkan wani ilimi da ake karanta shi, babu ilimin da mujarradin karanta shi kawai ake samun lada sai Alkur'ani. Sauran ilmuka sai ka karanta, ka yi amfani da aikin ko kuma saƙon da yake ciki ka samu lada. Amma shi Ƙur'ani, daga mujarradin karanta shi lada ake samu. Yana daga cikin albarkar Alƙur'ani. Yasa kusan malamai suke cewa istisna'i akan hadisi mashahuri wanda yawanci ko yara ma suna karanta islamiyya, innamal a'malu binniyat, cewa dukan aiki na ibada bai yiwa sai da niyya. Wannan akan dukan wata ibada, idan mutum ya yi bautar Allah da ita, idan bai niyya ba, ba shi da lada, ba zai samu ladan ibada ba. Amma karatun Alkur'ani shi, ko da baka yi niyyar karanta shi ba, in dai ka karanta shi, malamai suka ce wannan istisna'i ne, wannan mutum zai samu ladan karanta Alkur'ani. Misali, mutumin da ya saba karatun Alkur'ani yau da kullum, bakinsa ya saba da karanta Alkur'ani, kawai sai wata rana bai yi niyyar karatu ba, kawai ya je yana tilawa, yana rera tilawa, to nan take kawai akawun ɗinsa zai fara ƙaruwa, zai fara samun lada. Da zikirin Allah masarki shi ma, idan mutum ya yi, ko da bai yi niyyar yin zikiri ba, in dai ya yi zikiri, ya ambaci Allah, ya subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, hasbi Allah wa ni'mal wakil, kawai kai ba tare da sanin ka ba ma, in dai bakinka yayi zikiri, to zaka samu lada. Wannan istisna'i ne akan ka'ida ta innamal a'malu binniyat. To wanda kaga nuna mana falala Alqur'ani, shi yasa wajibi ne ga mutumin da yake karanta Alqur'ani yake yawan karanta shi, yake reraya shi kullum a cikin ibada yake. Allah masa ke ce mubarakun, mai albarka ne.
Sannan kuma Allah ya saukar da shi liyadabbaru ayati, dan a yi tadabburi a ayoyin shi wannan Alƙur'ani din. Allah ba ya saukar da Ƙur'ani ba ne kawai bayan a karanta shi a samu ladan karantawa zalla ba. A bayan karanta shi za a samu ladan karantawa, to sannan kuma akwai buƙatar a yi tadabburi da ayoyin Alƙur'ani. Ma'anar tadabburi, a san ma'anonin Alƙur'ani. Malam ya mana ishara cewa bayan an karanta Ƙur'ani a san ma'anarsa. Wannan da nassin Ƙur'ani cewa liyadabbaru ayati, ayi tadabburi na ayoyin Alƙur'ani. Ma'anar tadabburi, a san menene sakonnin da yake cikin Alƙur'ani. Sakonnin da suke cikin Alƙur'ani shine bayani ne akan Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ba inda yayi bayani akan kansa kaman a cikin Alƙur'ani. Shi yasa Ibn Abil Izz Al-Hanafi da yake bayani akan mahimmancin ilimin sanin Allah madaukakin sarki, cewa ashrafal ulum shine ilmin tauhid, ilmin usuluddin. Duk ilimi a duniya babu ilimin da ya kai darajar ilimin sanin Allah madaukakin sarki. Shi kuma Allah madaukakin sarki babu inda Allah ya bayani a kansa kamar Alƙur'ani. Shi yasa kashi 1 bisa 3 na Alƙur'ani zalla bayani ne akan Allah madaukakin sarki. Shine ma'ana hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, a ya'jizu ahadukum an yaqra'a thuluthal Qur'an fil layla? A ya'jizu ahadukum an yaqra'a thuluthal Qur'an fi layla? Shin ɗaya daga cikin ku ba zai iya karanta ɗaya bisa ukun Qur'ani ba a cikin laila, a cikin ɗan wani lokaci, jizi'i na dare, ɗan wani yanki na dare? Shin ɗaya daga cikin ku ba zai iya karanta ɗaya bisa ukun Qur'ani ba a cikin sulusun dare? Shine sai sahabai suka ce, ah, ta yaya ku, menene sulusun Qur'anin nan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, suratul Ikhlas ta'dilu sulusul Qur'an. Ita suratul Ikhlas, watan sura ta qul huwallahu ahad, tana kunshe da saƙon na Qur'ani ɗaya bisa ukun Qur'ani. Shine qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In ka karanta ta, ka karanta sulusul Qur'ani, ma'ana ɗaya bisa ukun Qur'ani. Amma na malamai suke cewa fil jaza'i la fil ijza, wato wajen abin da take kunshe da shi, amma ba fil ijza, ba za ta ɗauke maka cewa ka karanta sulusul Qur'ani bisa tartili ba, amma wajen saƙon abin da Qur'ani yake ciki. Shine domin saƙon da yake cikin Qur'ani saƙonni ne guda uku: bayani akan Allah, sai bayani akan hukunce-hukuncen Allah, sai kuma bayani akan halittun Allah, labarukan al'ummar da suka gabata, bada'ul khalqi, abin da ya gabata da kuma abin da zai zo nan gaba, duk yana cikin Alƙur'ani. To don haka in za a yi tadabburi a Ƙur'ani, to za a ci karo da waɗannan abubuwa din. Shi Ƙur'ani komai akwai, kowane abu akwai a cikin Alƙur'ani na sanin Allah, sanin shari'arsa, bayani akan halittunsa da yake so a sani, wanda saninsa zai yi wa mutane amfani, sanin labarin al'ummar da suka gabata, mutanen kirki daga cikinsu da mutanen banza daga cikinsu. Mutanen kirki ka koyi hali na kirki, mutanen banza ka ji halin banza da aka faɗa ga sakamakonsu kuma bai kai ga ƙarshe mai kyau ba, dan ka nesanta. To duk yana cikin Alƙur'ani. To da haka karanta Alƙur'ani gaba ɗayansa alkhairi ne. Bayan karanta shi na tilawa da ake samun lada kai tsaye, wanda lada babu ƙaƙƙauta, kana fara rera karatu Alƙur'ani kawai akawun ɗinka yana reading, yana tafiya. Shine ko da baka shirya ba, in dai karanta Alƙur'ani, wannan istisna'i ne kawai, akawun ɗinka nan take zai fara. Kamar misali, mutum ne a dinga sako mar alert a cikin akawun ɗinsa na kuɗi, kawai da ya ji alert, alert, alert. To yayin da kake karanta Alƙur'ani, kawai fayil ɗinka a wajen Allah masarki nan take za a dinga rubutawa lada, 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 lada. Wannan ladan karatu kenan. Sai kuma na biyu, kar in kai tadabburi da Alƙur'ani, ka koyi saƙonnin da yake cikin Ƙur'ani, ka fahimce su, sa'annan kai aiki da su, to za ka samu fa'idodi kamar haka. Na farko, za ka zamanto cewa mutumin kirki wanda alaƙarsa da Ubangiji mai kyau ce, don Ƙur'ani ba abin da yake gyara alaƙar ɗan adam da bawa kamar Alƙur'ani. To nan take yayin da kake karanta Ƙur'ani, kake tadabburinsa, kake sanin ma'anarsa, to za ka koyi hali na girma, za ka koyi hali da ɗabi'u irin na annabawa, za ka koyi hali irin na mutanen kirki, za ka koyi ɗabi'a irin ta su Annabi Musa, za ka koyi ɗabi'a irin ta su Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Irin ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan ka zo ka koyi ɗabi'u irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma a duniya gaba ɗaya, annabawa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani ne kai su daraja, babu wanda ya kai su alkhairi, babu wani ne kai su falala a cikin wannan al'umma. To sanin Qur'ani yana sawa a yi halin waɗannan mutane. To don haka tadabburi da Alƙur'ani wajibi ne ga akan kowane mutum musulmi ya san saƙonnin Ƙur'ani kuma ya yi aiki da su. Sannan in yi aiki da su, to zai ci gajiya, shine gajiyar ya zama mutumin kirki, ya zamanto mai salaha, ya zamanto kuma mai biyayya a wajen Allah madaukakin sarki a nan duniya, sannan a ranar gobe kiyama ya shiga aljanna. Allah masarki ya shigar da mu aljanna. Sannan daga cikin Ƙur'ani, karanta Alƙur'ani yana zama shafa'un ne. Shi karatun Ƙur'ani waraka ne ga al'umma gaba ɗaya, waraka ta jahilci, waraka ta cututtuka, waraka kuma ta fita daga cikin bala'i. Yanzu halin da ake ciki a ƙasar da ake ta bayani, ake ta kayya kayya, wala da za a koma zuwa ga Allah a yi aiki da saƙonnin da yake cikin Alƙur'ani. Mun ga al'ummomi da aka jarabta da fari, mun ga al'ummomi da aka jarabta da musibu kala-kala, kamar yadda Allah masarki dama ya ga mana za a ke jarabta mu: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshir sabirin allazina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ayar Qur'ani ce Allah yake isar da saƙonni cewa tabbas za mu jarabce ku da waɗansu irin nau'ikan jarrabawa lokaci zuwa lokaci. Min al-khawfi, daga irin abubuwan tsoro na tashin hankali da fitintunu, tsoro, min al-khawfi, tsoro, a samu tsoro, kamar yanzu irin waɗansu bangarori a Najeriya suna cin tsoro, ba sa iya kwana su yi bacci yadda ya dace, kullum suna tsoron ko da za a iya auka musu. To Allah, Alkur'ani ya ba mu labarin za a iya jarabta mutane da irin wannan nau'i na jarrabawa. Wa naqsi min al-amwali, a samu tawayar tattalin arziki, a samu hasara na dukiya, wal anfus, a samu asara ta rayuka, was samarat, a samu tawaya da naƙasa ta abinci, a samu fari, kamar yadda wani sassan ƙasar nan a kwanan nan sun yi shuka, shuka ta ƙone. Duk wannan an samu. Allah ya ba mu labari irin wannan za su faru a cikin Alkur'ani. To amma da ƙarshe Allah ya ce wa bashiru sabirin, ka yi albishi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mutane masu haƙuri. Su waye masu haƙuri? Alladhina idza asabatu musibatun, su ne idan musiba ta same su. Musiba shine Allah ya jarce ka da ɗaya daga cikin wayannan nau'in jarrabawar. Su ne in musiba ta same su, ga abin da suke cewa: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke, ga Allah za mu koma. Wa yake koya mana wannan? Wa ya sanar da mu wannan? Shine Alqur'ani. Ashe halin da muke cikin nan yanzu ba wani bakon abu ba ne. In mun koma mun yi tadabburi da Alqur'ani, wallahi duk za mu same shi. Allah ya faɗi labarin zai faru, kuma in ya faru ga abin da ya ce a yi don fita daga cikin waɗannan. To don haka in kuka yi addu'a, muka mai da al'amur zuwa ga Allah, muna da abubuwa guda uku. Ko dai nan take Allah ya ansa mana, ya fitar da mu daga cikin halin da ake ciki sakamakon addu'a, ko kuma Allah masarki ya canja mana daga abin da muka roƙi Allah da shi, ya ba mu wani wanda fi alkhairi, ko kuma Allah masarki ya akhara mana wani abu na daban, wani abu daban, ya ki ansawa yanzu, sa'annan ya jinkirta sai nan gaba ya bayar. Shine illa Allah ke cewa qala rabbukum da'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Cewa Ubangiji na cewa ku bauta min, wa qala rabbukum da'uni, cewa ku roƙe ni, nan du'a'u ibadatin ne, astajib lakum, zan ansa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, waɗannan da suke girman kai akan bauta ta, wannan kuma du'a'u mas'alatin ce, du'a'u ce, ibada ce ta roƙon Allah akan wani abu. Hadisin da manzo Allah ke cewa yanzu rabbuna ila sama'i dunya hina yabqa sulusul layl akhir, shine fa yaqulu man yad'uni fa astajib lahu wa man yastaghfir li fa aghfir lahu wa man yas'aluni fa u'tiyahu. To nan gurin shine malamai suke cewa a cikin wannan hadisi manzo Allah yana bayani akan mutum uku ko kuma bangarori guda uku na addu'a. Akwai du'a'u, akwai du'a'u, akwai ijabatu da'in, akwai ijabatu sa'il, sa'ana kuma istighfar liman sa'al. Shine akwai ansa addu'ar mutumin da ya roƙi Allah, Shine ansa addu'a, shine ijabatu da'in. Allah ya ansa wa mutum addu'a da ya riga yi. To wannan Allah ya alƙawari cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan ansa muku. To wannan za a ansa addu'a. Ansa addu'a ita kuma ba lalle ba ne a baka abin da ka roƙa ba. Wannan za a yi ansa addu'ar ka ba a baka abin da aka roƙa ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yad'uni fa astajib lahu wa man yas'alani fa u'tiyahu. Amma akwai kuma ijabatu su'al, shine ansa addu'a akan abin da mutum ya roƙa. Mutum yana neman aiki ne, sai ya ta addu'a aiki, sai a bashi aikin. Yana neman aure ne, sai a bashi auren. Matar da ya nema ita aka bashi. Kaga wannan an ansa abin da ya roƙa kenan, shine ijabatu su'al. Akwai kuma ijabatu da'in, shi kuma ansa masa. To shi Allah alƙawari a Qur'ani, ad'uni astajib lakum, ku roƙi ni zan ansa muku. Shi kuma wannan ansawa shine gama gari ce, za a iya ansa ma ba za ka samu ma sai nan ƙarshen rayuwarka. Za a iya ansa ma addu'ar amma ba za a baka abin da ka roƙa ba, sai a lahira za a baka shi. To da haka Allah ya alƙawari a cikin Alƙur'ani, duk mutumin da ya roƙi Allah za a ansa masa. To da haka Qur'ani ya ladabtar da mu duk wa'annan nau'ikan abubuwa ɗin nan. Ba lalle ba ne sai abin da muke buƙata ba ko yanayin da muke so ba, abin da muka roƙa Allah ya ba mu ba, amma da Allah alƙawarin zai amsa mana. To da haka babu wani abin da za mu karanta mu roƙi Allah da shi kamar da ya kai Alƙur'ani. Da haka hanya mafi sauƙi na fita daga cikin wannan yanayi da muke ciki, ba zanga-zanga ba, ba wani analysis na masu analysis ba, ba waɗansu kayya kayya ba, ba wani zage-zage ba, shine mu koma zuwa ga Allah, mu roƙi Allah, mu yi aiki da Alƙur'ani, wala da fita daga ciki. Allah da kansa alƙawari, qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah masu ke taimake mu. Wannan kuma duka muna samun sa ne saboda ladduban da Qur'ani ya ladabtar da mu. Afala tadabbaruna alqur'ani, mu yi tadabburi da Qur'ani. To mu koma muna tadabburi da Qur'ani da muke karanta Alqur'ani a makarantunmu, a sauran zaurika da ake, a tsangayoyi da ake yi. To mu yi tadabburi da shi, mu kula da saƙon da suke cikin Alqur'ani, mu yi aiki da shi. Wallahi duk wannan zai zama mana nafila. Idan Allah alƙawarin zai ansa mana, zai yaye mana halin da muke ciki. Amma ba lalle ba ne yanzu he mun fita daga cikin kuncin rayuwa ba. A'a, zai iya ansa mana ko da masara bata sauka ba, ko da shinkafa bata sauka ba, ko da man fetur din bai sauka ba. Ba lalle ba ne sai man fetur ya sauka ba shine Allah ya ansa addu'a ba. Ba lalle ba ne sai an rage, an dawo da subsidy ba shine Allah zai ansa mana. Allah zai iya ansa mana, ya kawo mana rayuwa mai kyau. Gashi masara tana tsada, Allah ya kawo mana hanya da za mu iya saya, mu daina ganin tsadarsa. Har yanzu kuɗin masara a yanzu a nan Najeriya bai kai kuɗin masara, mudun masara a America ba, amma su can din ba sa cikin kuncin rayuwa. Ahe ba tsadar ba ne kuncin rayuwa ba. Allah ya yassare, ya cire wannan tsadar, ya kawo sauƙi. Allah zai iya kawo. To wallahi mun koma ga karanta Alqur'ani da yin aiki da shi da tadabburi da Qur'ani, da za mu fitar daga cikin wannan kunci. Allah ya taimake mu. Allah amfana da mu abin da muka riga muka ji. Yaran da suka yi sauka na Alqur'ani, Allah ya musu albarka. Wanda suka karantar da su, Allah ya saka musu alkhairi. Waɗanda suke kula da makarantar nan, Allah musu albarka. Wanda suka asa makarantar, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya haɗa mu cikin ladan aikin alkhairi da suke yi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.